أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya maimaita mana wannan wata mai albarka, wato wata na Ramadan, shekara ta 1443. Yau da ikon Allah muna ɗaya ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala akan wannan ni'ima da ya mana wacce take mai girma, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa ni'ima ɗin ta zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin jama'ar da za su ci ganiman wannan wata mai albarka. Yau da ikon Allah shine darasinmu na farko a cikin tafsirin Qur'ani a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Kuma idan zan tuna, wannan shine tafsiri da nake gabatarwa shekara na 7 a wannan masallacin. Wannan kusan a jere kenan shekara ta 7 cikin taimakon Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa darasin ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Wannan wata na Ramadana wanda yake wata ne mai albarka, malamai sun sha tunatar da mu akan falalarsa. A cikin dukkanin watanni guda 12 na musulunci, babu wata da ke ɗauke da alkhairi da albarka da falala da rahama ta Allah ta'ala tun daga farkon watan har ƙarshe kamar wata na Ramadan. Wata ne da Allah ta'ala ya tara alkhairi da ni'imomi da falala ninkin ba ninki a cikinsa. Shi yasa idan wannan wata ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan zo wajen sahabbansa yana musu bushara, ya ce atakum Ramadan shaharun mubarakun. Watan Ramadana, wannan wata mai albarka ya zo muku. Yana ba su glad tidings, wato yana congratulating sahabbai da cewa wannan wata mai albarka ya zo muku. Hadisin ya cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 2105. Manzon Allah sai ce atakum Ramadan shaharun mubarakum. Wannan wata na Ramadana, wata mai albarka ya zo muku. Yace tuftahu fihi abwabus sama wa fi riwayatin abwabul janna. A cikin wannan wata mai albarka ana buɗe ƙofofin aljanna, ana buɗe ƙofofin rahama na Allah ta'ala daga sama. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. A cikin wannan wata ana kulle ƙofofin wuta, wato shiga wuta bala'i ne, bi ma'ana abu ne mai wahala. Kuma a cikin watan manzon Allah ya ce ana ɗaura manyan shaiɗanun shaiɗanu. Ka san shaiɗanun suka taru akwai shaiɗanun shaiɗanu. To waɗannan manyan shaiɗanu ɗin ana ɗaure su a cikin wannan wata mai albarka.
Shi yasa a watan Ramadana in kaga mutum yana shedanci, to shi ma shedani ne. Amma asalin shedanu masu bala'i an daure, ya zama shi shaidanul insi kenan, ya zama shedanin mutane. Amma shedanun da ke misleading su batar da mu, Allah ta'ala ya daure su. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ta bayanin falalan, ya ce man hurima khairuhu faqad hurim. Dukkan wani wanda aka haramta masa alkhairin wannan wata mai albarka, to babu kokonto, in kana neman mutumin da aka haramta masa abu a duniya, in ka same shi, to magana ta kare. Babu wani asararre kamar mutumin da ya asarar Ramadan. In aka ce ka nemo asararre guda 1000, sai ka samu wanda ya asarar Ramadana, to in ka daura mata igiya ka kawo, ina ga za a karɓe shi a matsayin guda 1000 din. Saboda babu asarar da ta kai a ce a wannan wata mai albarka mutum ya yi asara. Shi yasa wajibi ne mu tsaya da addu'a a wannan wata mai albarka da ibada. Idan watan Ramadan ya shigo, a ƙarshen Ramadan mutanen duniya na kasuwa kashe biyu ne. Kashin farko su ne waɗanda suka yi riba, Allah ya musu rahama ya gafarta musu, Allah ya samu a ciki. Kaso na biyu kuma su ne jama'ar da suka yi asara na wannan wata mai albarka, dalilin wannan Allah ta'ala ya tsine musu albarka. Babu wani mutum da ba ɗayan biyu ba. A ƙarshen Ramadana duka mutanen duniya biyu suke rabuwa. In ma mutum ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala ya musu rahama, ko kuma ya shiga cikin mutanen da Allah ta'ala ya tsine musu albarka. Amma babu kashi na uku, a ce baka nan kuma baka can. Da haka ke dan ashe ƙoƙari a wannan wata mai albarka wajibi ne a kanmu. Ba na ganin abin maganan nan yana yi yadda ya dace. Kamar ma gara wancan ɗin ai da wannan. Wancan ɗin ai ya fi ko? Irin waɗannan duk ya dace a gwada ne gabanin a zo a fara karatu. Abin magana duka a gwada a ga suna yi, wajen zama a tsara a ga duk yadda ya dace, ba sai lokacin da aka fara ba. Wajen mata ne ake cewa ba su ji, to idan akwai matsala sai su fada insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu ci riban wannan wata wanda yake mai albarka. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya yafe musu, Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ta'ala ya sa kwanakinmu na ƙarshe a duniya su zama mafi alkhairin kwanakinmu a duniya. Abubuwa da suke faruwa a ƙasa marasa daɗi, musamman jarrabawa da muke da shi a North West, wato jihohi da suka shafi kaman Kaduna, wani lokaci har da Katsina da Zamfara da makamantansu da duk wani ɓangare na ƙasar nan, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya amintar da mu. Abubuwa da suka faru a 'yan kwanakin nan da aka rasa samu wasu bayan Allah daga cikin 'yan uwanmu sun rasu, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Daidai ɗinsu Allah ta'ala ya karɓa, kurakuransu Allah ya yafe musu. Wanda suka bar zuriya a baya, Allah ya zama khalifansu akan iyalansu. Waɗanda suke tada hankali, Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya takaita fitina ta kare a kansu. Mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi, ya ƙara ba mu ikon tuba zuwa gare shi, ya ƙara ba mu ikon yin takawa zuwa gare shi. Waɗanda alhakin abun yake hannunsu, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su bakin zarar. A cikinsu waɗanda suke tsayawa tsayuwar daka su ga an samu zaman lafiya, Allah ya taimake su. Allah ta'ala ya haɗa su da alkhairin duniya da lahira. Waɗanda kuma suke cin riba da abun da gangan suke barin abu kada ya ƙare, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Wanda ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya sa bala'i da musifa ta ƙare a kansu. Allah ta'ala ya kare sauran bayinsa na ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Mu yi aiki da wannan wata na Ramadana mai albarka, mu yi ta addu'a a kai. Allah ta'ala yana amsan addu'an bayinsa. Duk yadda abu ya yi tsanani, duk yadda abu ya gagari ɗan adam, duk duniya ba abun da ke gagaran Allah. Duk abin da yake da wahala a wurinmu, a wurin Allah ta'ala kun fa yakun ne kadai. Idan Allah ya ce kasance, wallahi alazim take zai kasance. Shi yasa wajibi ne mu zo masu yaƙini a imaninmu, mu zo masu tabbacin Allah yana karɓan addu'a. Rashin imani ne mutum ya ɗauka wai a yanzu Allah ta'ala baya karɓan addu'a. Akwai bayin Allah da ƙwarai, idan suka roki Allah, Allah ta'ala zai amsa musu. Kuma babu kokonto sun yi karanci, amma tabbas akwai su, ba su kare ba.
Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikinsu. Allah ta'ala ya sa irin waɗannan bayan Allah su yi wa ƙasa addu'a ta alkhairi, su yi wa addininmu addu'a na alkhairi, su yi wa al'ummarmu addu'a ta alkhairi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Kuma mu yi aiki da lokacin buɗe baki da ake karɓan addu'a, mu yi ta addu'o'i wa kanmu da iyalanmu da ƙasarmu. Mu yi aiki da wannan dama lokacin da ruwa yake sauka mu yi addu'a. Mu yi aiki da lokacin da ake sallah na tarawihi ko tahajjud. Akwai auqatul ijaba, lokacin sujada, lokacin da ake yin kunuti, mu roki Allah. Waɗannan ababe matsayinsu ya kai a yanzu a riƙa yin kunuti don neman taimakon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki. Mu kuma ‘yan adam sai mu yi ƙoƙari mu ƙara duba halayenmu, mu gyara alaƙarmu da Allah subhanahu wata'ala. Wannan abun da ke faruwa yana kama da abun da Allah ya ba mu labarinsa a ayoyi da dama a ƙur'ani. Misali ƙwaya ɗaya a ciki, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Suratu Saba aya ta nawa? Aya ta 15 zuwa ta 16. Malam Isa kenan, Allah ya maka albarka. Aya ta 15 zuwa ta 16, in ka kara da 17, 18, duka suna da munasaba da abin da muke magana akai. Mu je mu karanta ayoyin nan a cikin nutsuwa da tadabburi da tafakkuri, za mu ga cewa waɗannan abin da suka faru ga mutanen Saba kwatankwacin su yake faruwa ga yanzu. Wajibi ne kowa a cikin mu ya gyara alaka tsakaninsa da Allah. Idan kowa a cikin mu iya da matsala ɗaya tsakani da Allah, ya rage guda ɗaya a cikin matsalolinsa da kurakuransa, to insha Allah ta'ala ƙasar mu za ta ƙara nagarta. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ta'ala ya taimaki masu ƙoƙari wajen ganin ƙarshen fitina ɗin, waɗanda kuma suke cin riba da ita Allah ya shirye su. Idan ba za su shiru ba, muna roƙon Allah ta'ala ya tarwatsa al'amarinsu a ko'ina suke. Lokaci ya ja kuma list ɗin naka na da tsawo, injiniya. To bari in bi a taƙaice, tunda darasi ne na farko, kafofin watsa labarai da aka samu wasu bayin Allah sun ɗauki nauyin wannan karatu ɗin. Muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna. Kowace shekara akan samu bayin Allah da sukan ɗauki nauyi, kuma wannan ɗaya ne kaɗai daga cikin ayyukansu na alkhairi. A cikin nan akwai bawan Allah da na san yakan ɗauki nauyin kafan watsa labarai kaman 10 zuwa 20, amma kuma a Ramadanan yakan ciyar fi sabilillahi sama da miliyan 100 na kuɗi. So wannan shine inda ake cewa wai zahaba ahlud dusuri bil ujur. Su suke ɗaukar nauyin miliyan kuma su suke ciyarwa. Shi kuma wannan can babu duk tun da aka fara azumi a kammala bai ciyar da mutum 10 ba, amma yana magana akan misplacement of priority. Amma ga marayu, ga marayu a cikin danginsa, ga marayu a makwabtansa, ga su a gidansu, ba abin da ya taba taimaka musu. Amma shi ba zai aikin addini ba, yana jiran wasu idan suka yi shi kuma zai musu hisabi. Wataƙila ya zama mala'ikan hisabi ko? Allah ta'ala ya shirye mu. Allah ya yawaita mana masu yi wa addini hidima. Na farko daga cikin sponsors akwai Gerawa Oil Mills daga Kano. Sun ɗauki nauyin kafofin watsa labarai da talabijin guda 14. Na farko akwai Express Radio Kano 10 zuwa 11 na safe. Na biyu akwai Liberty Radio FM na Kano daga 2 zuwa 3. Na uku akwai Dala Radio Kano daga 5 zuwa 6 na yamma. Na huɗu akwai Pyramid Radio daga 6 zuwa 7 na yamma. Na biyar akwai Rahama Radio Kano daga 9 zuwa 10 na dare. Na shida akwai Aminci Radio Kano daga 10 zuwa 11 na dare. Na bakwai akwai Freedom Radio Kano daga 11 zuwa 12 na dare. Na takwas akwai Radio Kano FM daga 12 zuwa ƙarfe 1 na cikin dare. Akwai Radio Kano AM shi ma daga 12 zuwa ƙarfe 1 na dare. Akwai ARTV Radio Kano daga 4 zuwa 5 na yamma. Akwai ARTV Kano daga 4 zuwa 5 na yamma. Akwai NTA Kano Star Times daga 10 zuwa 11 na dare. Akwai Katsina State Radio AM 92.1 daga 2 zuwa 3 na rana. Akwai Tambari TV daga 11 zuwa 12 na dare. Sai na 15 zuwa 16 Alhaji Shehu Abubakar ya ɗauki nauyi, wanda muna tare da shi yanzu haka a masallaci da ake karatu.
Ya ɗauki nauyin NTA Bauchi Channel 9 TV daga 10 zuwa 11 na dare. Akwai kuma NTA Gombe daga 10 zuwa 11 shi ma na dare. Sai na 17 zuwa na 23 Alhaji Ibrahim Bagudu ya ɗauki nauyi. Na 17 akwai NTA Sokoto Channel 7 TV daga 6 zuwa 7 na dare. Akwai NTA Birnin Kebbi Channel 39 TV daga 8 zuwa 9 na dare. Akwai FRCN Radio Nigeria Kaduna AM daga 6 zuwa 7 na dare. Akwai Vision FM Abuja daga 10 zuwa 11 na rana. Na 21 akwai Farin Wata TV Abuja daga 10 zuwa 11 na dare. Na 22 akwai Equity FM Birnin Kebbi daga 3:30 zuwa 4 na yamma. Na 23 akwai Raihan Radio Birnin Kebbi daga 11 zuwa 12 na rana. Duka waɗannan Allah ya biya su da gidan aljanna. Na 24 da 25 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Muhammadu Ɗanladi ya ɗauki nauyin Sunna TV, shine na 24 daga 11 zuwa 12 na dare, da kuma na 25 Unity FM Jos 93.3 daga 9:30 zuwa 10:30 na hantsi. Sai wani bawan Allah ya ɗauki nauyin guda uku, shine na 26 daga Africa TV 3 daga 8 zuwa 9 na dare. Na 27 akwai Taraba State Broadcasting Commission daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai na 28 akwai Jewel FM Gombe daga 6:30 zuwa 7 na safe. Sai na 29 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Habu Mu'azu ya ɗauki nauyin Progress Radio Gombe daga 9 zuwa 10 na dare. Sai wani bawan Allah ya ɗauki nauyin na 30 da 31. Na 30 shine BRTV Maiduguri TV Station Nitcomsat daga 9 zuwa 10 na dare. Sai BRTV Radio FM Maiduguri daga 9 zuwa 10 shi ma na dare. Sai na 32 wanda ya ɗauki nauyin Alhaji Muhammadu Ahmad Wabi Baradan Jama'are ya ɗauki nauyin BRC Community FM 89.5 Jama'are Bauchi daga 9 afuwan daga 7 zuwa 8 na dare. Sai Alhaji Abdul Dola ya ɗauki nauyin na 33 shine Fombina FM Yola daga 10 zuwa 11. An kira dala arama yana murmushi. Allah ya taimaki aramma. Na 34 hukumar gudanarwa na Wisal TV da kansu suka ɗauki nauyi na 34 shine Wisal TV daga 6 zuwa 7 na yamma. Sai kuma Malam Inuwa Foundation Hadeja sun ɗauki nauyin akalla guda shida daga na 35 zuwa na 40. Na 35 Rahama TV Kano 7 zuwa ƙarfe 8 na dare. Jigawa TV JTV Dutse daga 6 zuwa 7 na yamma. Sai Freedom Radio Dutse daga 3 zuwa 4. Sai na 38 Radio Jigawa Dutse daga 8 zuwa 9 na dare. Sai na 39 Sawaba Radio Hadeja daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai na 40 Aminci Radio Kano daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai kuma Injiniya Ibrahim Yakub Unguru ya ɗauki nauyin na 41 zuwa 42 Kausain TV daga 9 zuwa 10 na dare. Sai YBC Radio da Maturu daga 8 da minti 10 na dare zuwa 9 da minti 10 na dare. Sai kuma na 43 Alhaji Nasiru Musa Idris Albani Agege ya ɗauki nauyin na Da'awa Sunna TV daga 10 zuwa 11 na dare. Sai na 44 zuwa na 45 Alhaji Lawal Shehu Talhat ya ɗauki nauyin na 44 Queen FM Radio Zaria daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai NTA Zaria daga ƙarfe 3 zuwa 4 na yamma. Sai na 46 Sheikh Ridwan Oltafo kuma su Ghana ya ɗauki nauyin na 46 da 47. Na 46 shine Alpha Radio kuma su Ghana live ake yinsa. Sai kuma Alpha Radio kuma su Ghana daga 10 zuwa 12 na rana, daga 11 zuwa 12 na rana. Sai Honorable Ahmad Wadada Aliyu Sarkin Yaƙin Shinka a Keffi ya ɗauki nauyin na 48 shine Making FM 95.9 Keffi. Eh?
To, ai Making FM kaban anan Maloni. To, a takardar ka dai ba haka aka rubuta ba, to sai a gyara. Yanzu dai ni ina karanta abin da na gani ne, amma shi ya gyara ya ce Maloni FM ko daga ƙarfe 10 zuwa 11. Sai hukumar gudanarwa na Tauraruwan TV na 49 shine Tauraruwa TV daga 8 zuwa 8:30 na dare a Darul Hadith Zaria kenan. Sai Darul, to ai kuma baka rubuta time ba. Okay, daga sai wannan kuma kasa Albani. Okay, Albani TV satellite, Allah ya ji kan marigayi, daga 4 zuwa 5 na yau kenan, lokacin sahur kenan. Waɗannan su ne guda 50 da suka shafi rediyo da talabijin. Sai kuma wanda suka shafi social media su ne na 51 zuwa na 54. Akwai shafi da matasa a nan suke wanda ya ɗauki sunana, ga wanda suke bi online, matasa ke ɗaukar nauyin wannan, Allah ya biya su da gidan aljanna. Akwai na YouTube da aka buɗe, shi ma ɗauki ya shafi sunana, wanda Yusuf Abubakar yake yi, shi ma gashi a nan, Allah ya biya shi a gidan aljanna. Sai ai media suna sawa a Facebook su ma live, shine na 53. Sai ai media na YouTube shine na 54. Wannan shine abin da aka samu yau. An samu wurare guda 54, duka waɗanda suka ɗauki nauyi babba da ƙarami, Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Dukkan saƙon da aka isar, Allah ta'ala ya mana tarayya a cikin lada tare da su duka. Muna roƙon Allah ya sa wannan ya zama hujja gare mu da gare su, ba hujja akan mu ba gaba ɗaya. Waɗanda suke da dama, Allah ya ba su ikon ɗaukan nauyin wannan. Waɗanda ba su da dama, muna roƙon Allah ta'ala ya buɗe musu hanyar da za su yi nan gaba. Ayyuka na alkhairi ba a takaita su, kowane hanya muka samu dama mu yi. Ciyarwa yana da muhimmanci, tufatarwa yana da muhimmanci, karantar da addini iya da muhimmanci, isar da sako zuwa ga al'umma yana da muhimmanci. Kuma ba mu san wanne ne guda ɗaya za mu yi Allah ya dada mu ba, sai mu yi ta yawaita ƙoƙari, mu yi ta lalume a cikin haske da fata da begen Allah ta'ala ya sa mu dace. Ni da ku, Allah ta'ala ya sa mu dace. Yau za mu tashi kamar da na faɗa a tafsiri. Wannan shine darasinmu na shekara ta 7 a jere a wannan masallaci na Annur da ke nan Wusatu, Abuja, insha Allah ta'ala. Bara mun tsaya a kansu a cikin suratu Ali Imrana. Yau za mu tashi a cikinta, amma banda arama ina so a gane waye zai gaya mun wace aya za mu tashi a kai. Aya ta nawa? Aya ta ɗan uwa da ke nan kusa ya ce za mu tashi a kan aya ta 31 a cikin sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin ƙur'ani daga sama, wato ita ce suratu Ali Imrana, daidai kan aya ta 31. Ya ce haka ne? Arama haka ne? To arama ya raba gardama ya ce haka ne. To tun da arama fara duka sai musallama ko? To zadakallahu ilman wa imanan. Allah ya kara maka ilimi da imani. Allah ta'ala ya kara mana ilimi da imani da Qur'ani din, ya kuma sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Aran ma za mu tashi akan aya ta 41 a bana shekara ta 1400, aya ta 31 shine qul in kuntum tuhibbuna Allah kenan ko? Insha Allah, bismillah aran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Arama ya gaji ya tsaya da kansa, ni dai ban tsaye da shi ba, ganin damansa ne arama ya tsaya. Kul ka ce in kuntum, idan kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu, Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jinƙai ne. Wannan aya ita ce malamai ke kiranta da suna ayatul mihna. Sunanta kenan ayatul mihna, wato aya ce ta jarrabawa. Menene jarrabawan da ta mana? Shine in dai da gaske mu muna son Allah, to sharaɗin muna son Allah to shine mu bi annabin da Allah ya aiko mana. Shine mihina din. In mun ce muna son Allah, to alama na tabbacin muna son Allah, to mu bi annabin da Allah ya turo, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ko muka bi annabin, to za mu samu fa'idodi kamar haka. Na farko, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Shi yasa malamai ke ce mata ayatul mihna, ayar jarrabawa, ko kuma a ce mata ayatul imtihan wal ikhtibar, ayar zauna ka rubuta jarrabawa a jarraba ka a ga zaka ci jarrabawa ko ba zaka ci ba. Shi yasa ko karatu kake, ko a haddan Qur'ani, ko abin da ya kama da haka, ai ana jarrabawa. Mu da muka tashi gardawa a tsangaya, akwai ranar wanki, shine ran da zaka kawo tilawa, idan ka iya sai ka wanke allonka, wanda bai iya baya wankewa. Amma in ka kawo tilawa tiryan tiryan sai ka wanke. Idan ka kai tuntube guda ɗaya, in an san kai guru ne, to za a ɗaga maka kafa. Amma in kai tuntube biyu, sai a ce baka da wanki yau, sai kuma rana ta gaba. Sau sau biyu ne kwanakin wanki, sai an samu wanda zai a irin highly and exceptionally talented, to waɗanda sai ga an ɗaga musu kafa, sai a ce za ka yi wanki sau uku a sati. Duka wannan menene? Jarrabawa ne. In ka rubuta, ran da ka iya sai ka wanke. Sai ku zauna ku yi rubutu a allo, Usaini ya rubuta, Usaini, Hassan ya rubuta, Usaini ya rubuta, sai Hassan ya wanke, Usaini bai wanke ba. Saboda me? Saboda shi ya kawo karatun sa, wani bai kawo ba. Sai sa ake ce mata ayatul mihina, aya ce da Allah ya yi dan ya jarraba mu a ga shin za mu ci jarrabawan ko ba za mu ci ba. Sai ya ce dalilin saukarta kuma shine kamar yadda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, shine wasu mutane sun zo sun samu fiyayyen halitta, daga cikinsu akwai al-yahudu, akwai an-nasara, akwai manya-manyan munafukai, da wasu waɗanda suke da raunin imani daga cikin musulmai a farkon musulunci na shigansu kenan. Suka ce ai mu muna son Allah, mu ai mu ma masu son Allah ne. Sai aka ce to ka ce musu inda gaske kuna son Allah, to su bi ka kai annabi. In suka bi ka, to Allah ta'ala zai so su kuma ya gafarta musu zunubansu, don Allah mai gafara ne kuma mai jinkai ne. Mafhum? Tayyib. Kalmar qul, ka ce musu, an umurci annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Da haka a wurin malamai na lugha an ce qul, sai a ce me? Fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta, shine qul anta ya rasulullah. In a yau ne mai karatu kuma, qul anta ayyuhal qari, kai mai karatu ga ya musu. In ɗin nan kuma menene? Sharafin sharadi ne, shartiyya ne, kuma na iya yin me? Na iya yin jazma. Kuntum kuma ya zama me? Ya zama fi'ilu shart, kuma fi'ili ne ma bi naqisin kuma. Kaga tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ta'un ɗin nan kuma ismuha ne. Fattabi'uni, fa'un kuma fa'un ne da ake cewa fa'un alwaqi'a Baina shart wa jawabu shart, ana ce mata fa'un ne talabiyya. Don haka fattabi'uni kuma menene? Shi ma fi'ilul amri ne ko? Fattabi'uni wawun kuma menene? Shine fa'ilun din. Ya'un din kuma shine maf'ulun bihi. Fattabi'uni shine yuhibbukumullahu. Kaga yuhibbukumullahu ya zo me? Jawabul amr ne, saboda inna baya yuhibbu shi ma fi'ili ne, ka din kuma shine me? Shine maf'ulun bihi, Allahu kuma shine fa'ilun. Wa yaghfir lakum dhunubakum wa wallahu shi kuma menene? Shine mubtada. Gafurur rahimun kuma shine khabar nasa na mubtada din. Allah ya rufa mana asiri. Don haka kulka ce musu in dai da gaske ne, wato shi ake cewa kaman mu ɗaliban kwamfuta shi ake cewa condition. Idan kana rubuta program, kana rubuta codes, akwai abin da ake ka a matsayin condition. In kaza ya faru to condition din kaza ne, in kaza bai faru ba kuma menene condition din bai cika ba. So zakan kace kul kace in kuntum, sharadin inda gaske ne, tuhibbuna Allah, kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni. To bin sa shine tabbacin son Allah. In ba a bi annabi ba fa, to bai zama ana son Allah ba kenan. Shine abin da ke nufi. Don haka duk abin da aka sharadi, idan jawabu sharɗi ya samu to sharadi ya cika, in bai samu ba sharadi bai cika ba. So da haka duk wanda ya da'awar son Allah, in dai bai bi annabin da Allah ya turo ba, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to bai zama iya son Allah ba. Ya zama menene? Da'awa ce kawai ta baki. Saboda sharadi dole in kana son sa sai ka bi annabi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Ko kuma kullun yadda'i waslan bi layla wa layla la tuqiru lahum bi dhaka. So daka ba dama ya zama wai muna son Allah ko ba mu bi annabi ba, dole ne sai mun bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yake tabbatar da cewa mu ɗin nan masu son Allah ne subhanahu wata'ala. Yau bin annabi yayi karanci, ana ƙoƙarin bin annabi a sallah, ana ƙoƙarin bin annabi a azumi, yin buɗe baki da dibino, duka waɗannan mutane suna ƙoƙari. In an ji aikin haji ana ƙoƙarin bin su a dawafi da sa'ayi. Amma fa muna ƙoƙari a wani ɓangare, wani ɓangare kuma iya lalacewa. Yau idan ka duba aure a gidajen musulmai, ka duba yadda ƴaƴanmu suke yin aure mata, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka duba yadda maza yau suke aure, wallahi wasu in ka ga bikin ba ka tabbatar da waɗannan musulmai ke yi ba. Mace ta fito, wani lokaci uban ma na wurin da uwar, dukkan halittan jikinta a fili, ga angonta a wurin, ga abokanansu a wurin, kuma a gaban iyayen wai ta tashi tana rawa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin al'umma ce? Ina addini yake? Ina tarbiyyar da iyayenmu suka mana? Ina kunyar addini? Ina al'adunmu na ƙwarai da suka dace da Qur'ani da sunna da muka gada? Ina suke? Mun tashi mun samu iyaye mata, mace ta zauna gida ɗaya da sirkinta har su rabu shekara 40 ba ta taɓa haɗa ido da shi ba a gida. Shekara 40 sai ta zauna ɗage aure da babansa a gidan, matar ta zauna tana gidan, ƙaramin gida ne, watakila banɗaki dai suke tarayya a kai, amma ba taɓa haɗa ido da shi ba a gidan, kuma a gidan ake kwana tare saboda kunya. Saboda kunyar iyayenmu, duk wanda ya kai shekara 40 ko 50 kai ko 30, saboda kunyarsu ba mutumin da ke iya gane kwanakin da mahaifiyarsa ke sallah da wanda ba ta yi. Sai ta zauna a gida ta yi kwana 7 ba ta sallah saboda larura na mata, babu wanda ke ganewa. Kuma ga kunci na gidan, banɗaki ɗaya kuke tarayya da mahaifiyarka, a ɗakinta kake wuni babu falo, a nan kake baccin rana, amma ba ka iya gane shi take sallah shi ne ba ta sallah. Kuma ba ka iya gane wani lokaci take zama tare da mahaifinka, ba ka iya ganewa. Tsakaninka da in ka ganta da shi sai ka ɗauka kai wata ɗaliba sani a ajin islamiyya. Za ta zo ta ajiye abincin ta fita a wurin, ba ta ko kallon gidansa. Saboda me? Saboda akwai abin da hankalinka bai kai ya je wurin ba, ba a bukatan ka sani ko baka sanin ba a wannan halin. Amma a yau za a tashi a waye gari, ku sani fa, waɗanda suke wannan auren za a tashi yau gaba, ‘ya'yansu za su gaji wannan bala'in a cikin YouTube. Zai tashi watakila yana islamiyya, shekararsa 18 ya kusa hada haddan ƙur'ani, a ce ga bikin mahaifiyarka, ya zubar da hawaye. Duk wannan fa abin da muke sani fa yana nan online, ba fa manta za da shi ba. In kina yi tuna ƴaƴanki za su gani.
Jikokinki na iya gani, jikokin yayanki na iya gani. Aure addini yayi karanci, bin annabi yayi karanci a aure yanzu. An ajiye ma maganan walima a gefe, in ma za a yi sai a walima ta mata, sai an gama cashewa, an yi rawa, an yi biki, an yi dukkan shaidanci, da kai sai a kira wata malamar islamiyya sai ta zo ta yi wa'azi. Yau haka bukukuwa suka koma. Kuma hatsarin shine wai a hakan wai da sunan wayewa ne. Akwai waɗanda daƙiƙancinsu ya sa suna fahimtar yanzu wai ƙauracewa ƙur'ani da sunna wai wayewa ne, kuma suna da'awar su musulmai ne. Wallahi azim, wayewa shine ka zama bawan Allah na ƙwarai. In Allah ya ce ka yi, ka yi, annabinsa ya ce ka yi, ka yi, in suka ce ka bari, ka bari. Duk wata wayewa bayan wannan, wallahi azim, ɓata ce. Babu wayewa sai wannan. Tsaya inda Allah ya tsaye da kai, tsaya inda annabi ya tsaye da kai. Kuma wanda suke da'awar wayewa za ka samu a duniyar ba su yi komai ba. In a karatun ne, ba su yi karatun komai ba na addinin, fala saddaka wala salla. Na duniyar ma hayaniya da bankaura suka, ba su yi komai da suka yi ba. Kuma wai su ne wayayyu. Ai wayewa shine ka bi Allah. An ɗauka ko ka ji ina cewa mu mutanen ƙauye ne, an ɗauka maka, aka ce maka ni ba ƙauye ne? An ce maka mu ƙauyawa ne? Eh, na kan faɗa a katu in ce mu mutanen ƙauye, ƴan uwa na ƙauyawa, amma duk inda ka gani ka ga na yi kama da ba ƙauye? To ai wannan aikin da muke yi wallahi shine wayewa. Mu zauna mu gaya wa kanmu Allah ya ce, annabi ya ce, duk wani wayewa a duniya bayan wannan ne. Kuma dukkan sana'o'in da muke da shi a duniya, kowace sana'a bayan wannan sana'a ce. Babu sana'a da ta kai wannan, don ita ce tabbas a duniya kuma ita ce tabbas a lahira. Shi sa ka ga da daɗi ba daɗi ba mu taɓa rabuwa da sana'ar ba. A kowane hali muke ba ma kyaman ka ce mana ‘yan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. In za ka so mu akan haka ka so mu, idan za ka ƙi mu akan haka ka ƙi mu. Muna godiya da ƙiyayyar da aka ƙi mu don Allah. Wallahi muna tunƙaho da a ƙi mu don Allah. Akan wannan sana'ar ita muke so, kuma tafi kowace sana'a a duniya, kuma da ita muke tunƙaho. Shi sa baka taɓa ga mun batta ba. Kuma in dai muna raye, insha Allah ta'ala, babu ranar da za mu batta in dai muna raye, insha Allah ta'ala. A kowane hali za mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, don mu a wurinmu shine wayewa. Kuma baka isa ka kalli idan muka ce waɗannan ƙauyawa ba ne, ka san ban yi kama da ba ƙauye ba. In kuma kana tinkahon karantarwar shine ƙauyanci, ka zo mu zauna gaba da gaba kai, ana gayyatan ka zo nan mu baje a koli, me kai na wayewa, mu me muka yi na ƙauyancin? In a duniyar ne, me kai a duniya da ka zama wayayi, mun ka zama ƙauyawa? In kina ga kin waye, me kika yi kika zama wayayya, mu ƙauyawa? Saboda kina fita tsirara shine kika waye? In haka ne sai mu ce menton ki tace akuya da tinkiya. Dan su ko dan fante ko fan ba sa sawa a jikinsu, tsirara suke fitowa. So da ka duk da ke tunanin wai tsiraici shine wayewa, sai mu ce to yanzu menton ki ita ce akuya da tinkiya da karya, kuma har yanzu baki iso su ba. Haba jama'a, ina muke zama ne? Me muke komawa ne a cikin al'umma ne? Ina addinin? Muna da shari'a ta Qur'ani da Sunna, muna ta koyi da wata hayaniya a duniya. Biki yana lalacewa tun a biki, duk albarkan aure ya kare. Aure wata 3 shikenan sai ka ji an fara yaji, shekara ɗaya an yi shika. Mun tashi mun samu iyayenmu shekaran su 40, 50, 60 suna haƙuri da juna, ko musu ba mu taba ji sun yi ba, ko ba mu taba ganin sun tada wani biki sun yi sabon Allah ba, kuma mu ba za mu yi koyi da su ba, sai mu zo mu furka kirkiran wata hayaniya wai da sunan mun waye. Haba, abubuwan da ake yi lalacewan yayi yawa. Haba, kaman ba mu da shari'a, muna da Qur'ani, muna da sunna, kuma iyaye suna gani ake wannan. Ina za mu je ne? Me muke nema ne a rayuwa? Me muke nema ne a rayuwa da har muna ga wai wayewanmu ya wuce mu bi Qur'ani da sunna? Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku so ni, yuhibbukumullahu, Allah ta'ala zai so ku. Kalmar yuhibbukumullahu asali a luga ana iya cewa yuhibbukumullah ne, amma saboda balaga da fasahar Qur'ani sai zo da sigarta yuhibbukumullahu. Kaga yuhibbukum saboda me ga in shartiya a baya. Don haka Allah ta'ala zai so ku. Ita a rayuwa kana son duk abin da ka so ya so ka. Idan yau ina ƙaunar aramma sai aramma ya ƙaunace ni, to shine ribar rayuwa.
Idan kana son oganka, oganka na son ka, riba ce a rayuwa. Idan ka ga wata kana son ta da aure sai ta so ka, to riba ce. Amma lokacin da ɗaya ya so ɗaya, ɗayan ya ƙi yadda ya so ɗayan, to sunansa azaba. Saboda hadafin shine an tuhibba wa tuhabba. Amma idza kunta tuhib wa la tuhabba fa hadha azabun. Asali malamai suka ce in ka so a soka, idan ka so aka ƙika, to wannan azaba ne. Shi yasa a ayar ba ta tsaya da cewa da suka ce suna son Allah ba su suka ce in kuka so Allah, in daga ce kuna son Allah, idan kuka bi annabi, to ribar ku ta farko, to Allah zai so ku. To kaga in ka so Allah, Allah ya so ka, ya zama me? Ya zama ka ci riba. Amma idan ka so Allah, kace kana son Allah kuma Allah bai son ka, to ya zama azaba. Don kawai ka ce kana da'awar son Allah amma Allah bai so ka baya tsiratar da kai. Me dalili? Saboda Allah yakan kira siffar mutanen da suke shiga aljanna cewa yana son su ne kuma suna son sa, bai kira ko ba bayan haka ba. So da haka asali shine kaso a soka. Shi yasa wannan shawari nake bayarwa ko da ga matasa, idan wata ta ce tana son ka da aure kaga kai baka buƙata, kar ka zage ta ko ka aibata ta, ka mata godiya, na gode da kike so na, ina farin ciki kuma Allah ya miki albarka, amma ki yi haƙuri, ban shirye niyan yin aure ba, ina roƙon Allah ya baki mijin da ya fi ni alkhairi, kuma zan ci gaba da miki addu'a cewa duk time da Allah zai kawo wani miji, duk abin da ke sha'awa da ni Allah ya kawo miki wanda ya fi ni a wannan ɓangaren. Idan kana da hali sai ka kyautata mata. In ɗalibar makaranta ne sai a mata wasu takardu da wasu ɗan kayan sawa ko wani abu ka ce ka ba ta fi sabilillahi. Wannan yana mace baka kita ba. Ita soyayyar nan Allah ne yake sawa dan adam. Ba bala'in da ya kai wani ya soka dan Allah, kai kuma ka watsar da shi ba tare da ka kyautata masa ko da a magana ba. Mafhum? Tayyib. Ai akwai kissa na Barira da Mughith. Hadisi ne a cikin Bukhari. Hadisi ne na 5283. Barira da Mughith, Mughith mijinta ne. Me ke faruwa? Sai ta zo ta ce ita ba ta son sa. An kai level na ba ta son sa, ba ta ƙaunar sa. Sai manzo Allah ya ce mata to ikhtari li nafsiki, zaba wa kanki me yake so, ko zama da shi ko kuma ki rabu da shi, saboda an ba wa mata dama na khul'i. A lokacin sai hankalinsa ya tashi da ya ji manzo Allah ba ta zaɓi. Mugis yawo yake binta kasuwa kasuwa yana kuka yana binta, don Allah ki yi haƙuri, don Allah ki so ni, don Allah ki yi haƙuri. Haka yake binta yana kuka. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi take ya ce mata umkusi ma'ahu, ki zauna da shi. Sai tace manzon Allah a amrun hadha aw faqat tushiru ilayya, shin umurni ka mun ko kuma kawai ka ban zabi ne? Manzon Allah ya ce a'a, zabin ki ne, ban umurce ki ba. Tace in umurni ne fa sam'an wa ta'a, in ka umurce ni zan koma, amma in kuma kawai ka ban shawari ne to gaskiya manzon Allah bana bukatan sa. Ya wahala matuƙa da gaske akan ƙaunar Barira, ita kuma ba ta son sa. Hadisin iya Bukhari, hadisi da 5283. Babu wahalar da bai sha ba. Da wannan malamai ke kafa hujja da cewa to akwai bala'i, ɗaya na son ɗaya, ɗaya baya son ɗaya. Shi yasa a duk inda wata ta soka ko kuma wani ya soki, dan me ya ce don Allah yake son ki, kuma akwai alamar don Allah yake son ki, ko da ba zai yi ba karki walakanta shi, a kyautata lafazi, a masa nasiha, a kuma masa addu'a ta fatan alkhairi. Kai kuma idan aka baka haƙurin ko aka ba da haƙurin, kar kuma ka ce kai fa sai an yi abu. A'a, baya yiwa. Aure sai da soyayyan, kar ka matsa. Allah yakan hada kowa da rabonsa ne. Bahaushe ya ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Don haka sai ka ɗauki abin da sauƙi, shine yuhibbukumullahu, kuma to Allah ta'ala zai so ku. Sannan na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Dalilin me? Menene na farko? Fattabi'uni. Mu dawo kai, ai kul in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah, fattabi'uni. To yanzu za mu dawo kansa, to ku bi ni, in kun bi ni ku samu riba biyu, na farko soyayyar Allah, na biyu gafarin zunubai. Fattabi'uni, bin annabi wajibi ne. Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi yana cewa laqad amara Allahu azza wa jalla bi ta'ati rasulihi fi akthara min 30 mawdi'an fil Qur'an. Yace Allah ta'ala yayi umarni a bi annabi a cikin ayoyi ko wurare ɗaiɗai sama da guda 30 a Qur'ani.
Duba Majmu'ul Fatawa cikin mujalladi na 19, namba na 103, ya ce Allah ya yi umarni a sama da wurare ɗaiɗai 30. Yanzu da Allah, abin da ya fi komai ko da muhimmanci a duk Najeriya, akwai wani abin da aka maimaita shi over 30 times a constitution? In akwai lauya a nan ya gaya mana. Amma dokar ƙasa akwai abin da aka ce sau 30 ana maimaita umarni ɗaya sama da 30? To fa bin annabi a cikin littafin da babu kuskure a cikinsa, wahayi ne daga wurin Allah, kuma ba doka ce ta ɗan adam ba, wannan doka ce ta Allah. Sama da wurare 30 Allah yake gaya mana mu bi annabi, mu bi annabi, mu bi annabi. Dukkan abin da ya kawo mana mu karɓa, abin da ya hane mu mu bari, duk abin da za mu yi mu tabbatar annabi shine role model ɗinmu. Ba mu da abin koyi kamar sa a duniya. A ma ba mu misali ko ƙwaya ɗaya.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wannan misali ne ƙwaya ɗaya cikin Suratul Hashir aya ta 7. Allah ta'ala ya ce mana wa ma atakumur rasulu, ma ɗin nan tufidul umum, dukkan wani abin da annabi ya zo muku da shi daga wurin Allah na shari'a, ya ce me? Fakhuduhu, ku karɓe shi hannu biyu, ba ku riƙa masa rikon sakainar kashi ba. Wa ma nahakum, abin da ya hane ku daga gare shi, ya ce fantahu, ku hannu. Don haka duk duniya baka da abun koyi, ba ni da abun koyi da ya wuce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wallahi wayewa shine mu bi shi a wajen cin abincinmu da iyalanmu, mu bi annabi. Da hannu yake cin abinci, ko kuma in buƙata ta kama kana iya ci da cokali, amma da hannun dama. Cin abu da hannun hagu ya hana, ce kada a yi. Shan ruwa a tsaye ya hana, idan za ka sha abu ana so ka zauna ko ka yi mai ko ka tsuguna. Min babin misal, shiga ban ɗaki ka shiga da kafar hagu, idan za ka fito ka yi da me? Kafar dama. Duka wannan karantarwarsa ne. In za ka kwanta bacci, kwanta a ɓangaren dama, ka karanta addu'o'in da yake karantawa. Duk abin da ya zo mana da shi mu yi koyi da shi. Haka aure, ya karantar da yadda ake aure. Ɗauki littafin Adabuz Zifaf na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi, kaga yadda aka yi biki a sunna. Amma yanzu duk waɗannan duniya ta ɗaure mutane gindi, an manta da su. A haihuwa ka duba Tuhfatul Mawdud li Ahkamil Maulud na Sheikhul na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Haihuwa da duk ladubban haihuwa an karantar a ciki, zaɓen suna an karantar a ciki. Babu wani abin da muke buƙata na shari'arsa da malamai ba su rubuta mana da kawai za mu ɗauka mu duba ne mu aikata ba. Mafhum? Tayyib. Da aka fattabi'uni yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Kaga idan kuna son Allah, idan muka bi annabi, Allah zai mana abubuwa biyu. Na farko, Allah zai so mu. Na biyu, zai gafarta mana zunubanmu, shine wa yaghfir lakum dhunubakum. Malamai suka ce gafarta zunuban nan, idan muka bi annabi sai mun ce Allah gafarta mana ya gafarta mana, ko kuma kawai automatically Allah zai gafarta? Malamai suka ce dukka biyu haka ne, amma na biyun idan ka bi annabi, ko da baka waiwayi su zunuban ka ce Allah ya yafe ba, matuƙar kana ƙoƙarin bin sa to Allah yana yafe maka. Saboda me? Saboda ayyukan ƙwarai suna goge munana, suna tafiyar da munana. Arama, za ka ba mu misali?
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Jazakumullahu khairan.
إلا من آمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Bahaushe ya ce wai ba a rasa nono a riga, haka kuma ba a rasa ruwa a kogi, kamar yadda ba a rasa aya a wurin aran ba. Ni ɗaya da ne ma kawai misali ya kawo mun har guda biyu. Aya ta farko wata sura ya kawo? Suratu Hud, Malam Isa. Aya ta nawa? Aya ta 114. Haka ne. Aya ta biyu, Suratul Furqan. Aya ta nawa? Ta 70.
Aya ta farko, muhalli shahid shine ƙarshen ayar da Allah ya ce innal hasanat yuzhibuna sayyi'at, cikin suratul Hud aya ta 114. Kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Kaga automatically idan kana kurakure sai ka fara gyarawa, kana yin ayyuka na kware, waɗannan ayyuka na kware na kankara kurakuran koda baka dawo daga baya ka ce Allah ya fi mini ba. Automatically kyawawan ayyuka na tafiyar, na shafe munana. Aya ta biyu shine me? Suratul Furqan aya ta 70 kenan, shine illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, wanda ya tube imani ya aikata aiki na ƙwarai, sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Masu wannan siffa Allah yakan canja musu munana da kyawawa. Malaman Qur'ani suka ce a nan kan ma Allah yakan tafiyar da zunubin, idan guda 50 ne sai a ba mutum lada 50 din. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Saboda me? Saboda aiki na ƙwarai shi kansa tuba ne zuwa ga Allah. Don haka wallahu shi Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jinkai ne. A wannan aya akwai sunayen Allah guda uku. Na farko Allahu, tuhibbuna Allah. Na biyu gafurun, na uku rahimun. Don haka Allah al-Gafur ar-Rahim. Na'am.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Kul ka ce, Ati'ullaha war rasula, ku yi wa Allah tsa'a da manzonsa, fa in tawallau, in kun juya da baya, fa inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. In kun juya da baya, Allah baya son kafirai. Wannan aya na da alaka da ta baya. Kul sai ya ce, Ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya. Biyayya duk abin da aka ce ku yi shine ku ba da kai ku yi. In an ce yi ka yi, an ce ka bari ka bari. Don haka kul shi ma fi'ilul amr ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Kul anta ati'u Allah, ka gaya musu kai annabi ko kai mai karatu, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'u rasula, da manzonsa. Kaga a nan ba a maimaita ati'u ba, sai aka ce war rasula. Malamai suka ce li'anna ta'atar rasul muwafaqa li ta'ati Allah azza wa jalla, li'anna ar-rasul yuttaba limadha? Li amri Allah azza wa jalla bidhalik. Ai ana bin annabi ne don Allah ya ce abi annabi. Wani lokaci Allah zai ce ati'u Allah wa ati'ur rasula. Aran ma ba mu misalai.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, zuwa ƙarshe. Muhallu shahid, Allah ya ce ya ku masu imani ku bi Allah, kuma sai ce wa ati'ur rasula. Malamai suka ce bambancin can da nan wurin bambanci ne da ke da alaka da yare ne da kuma taukidi na Qur'ani. Saboda qul ati'ullaha war rasula, ku bi Allah da manzon nasa. Kaga me yake nufi? Shine ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon sa da'a, amma ana bin annabin ne don an bi Allah. Anan qul ati'ullaha shine ku bi Qur'ani, ko kuma ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha, ya ku masu imani ku yi wa Allah biyayya shine Qur'ani. Wa ati'ur rasula shine ku bi me? Ku bi sunnar manzansa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula, cikin suratul Nisa aya ta nawa? Aya ta 59. Aya ta 59. Kuma cewa in an ce qul ati'ullaha war rasula a nan da aka fada cewa bin annabi yana bin Allah ne, aran ma ba laifi ka nemo mana aya.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah to hakika ya Ya bi Allah. So da duka magana ɗaya ne. Wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Wannan cikin Suratul Nisa ita ma aya ta 80. Jazakallahu khairan. Aya ta 80. Ko kuma wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Ita ma Nisa aya ta nawa? Aya ta 64. Kaji gwanin aran ba. Allah ya maka albarka. Aya ta 64 haka ne. So daka bin annabi bin Allah ne. Shi yasa don an ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula, wannan ba bambanci. Me dalili? Saboda bin annabi bin Allah ne, bin Allah bin annabin Allah ne. Mafhum? Zaka ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah din biyayya. Fa in tawallau, in kun juya da baya kuka yi musu biyayya, fa inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirina, baya son kafirai, mutanen da suka juya wa dokarsa baya. Abinda wannan ke bayyana mana shine rashin bin Allah da manzon Allah kuma yana iya bata aikin mai aiki gaba ɗaya. Idan an ce ka bi Allah da annabi sai mutum ya ki bin su, to rashin bin su kamar yadda bin su ke sa mummunan aiki ya zama kyakkyawa, to rashin bin su kuma yakan sa mummunan aiki ma a kyakkyawan aiki ma a barar da shi ya koma mummuna, saboda rashin bin Allah da annabi yana bata aiki. Za ka yi babu misali a ran ma?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku jama'a da kai imani, ku bi Allah ku bi manzon Allah, sai ya ce kuma kar ku bata aikin ku. Dan me? Da rashin bin Allah ko bin annabi akwai matakin da ke sa a yi ridda. Idan mutum ya yi ridda kuma dukkan aikinsa ya lalace. Kuma wallahi asbab na ridda suna da yawa. Daga mutum ya yi ridda ayyukansa duk sun lalace. Ridda na iya sake iyalinsa take ta sako, in sun kai biyu ko uku duka suna iya sakuwa. Aikin haji da ya lalace, umura da ya ta lalace, dukkan azumin Ramadan da aka yi idan an yi ridda sun lalace. Saboda mai gaba ɗaya aiki yana lalacewa da ridda. Ridda na ɓata aiki ne gabaki ɗayan aiki yana lalacewa, babu wani aiki da ke saura. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Wannan wani sura? Suratu Muhammad, aya ta nawa? Aya ta 33. Aya ta 33. Ko kuma zalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum. Ita ma Suratu Muhammad aya ta nawa? Aya ta 8 ko ta 9? Aya ta 9, yawa ba zai zama 8 ba. Don haka aiki na ƙwarai yana kankare mana munana. In ka ɗauki sahabbai irin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ai sun yi abubuwa da yawa a kafirci a lokacin jahiliya, amma da suka shiga musulunci al-islamu yajibbu ma qablahu, sai suka zama a musuluncin su ne na musamman. Khiyarukum fil islam, khiyarukum fil jahiliya, khiyarukum fil islam. Da suka shigo musulunci sai duk waɗannan ayyuka da suka yi na bayan sai Allah ya mayar musu na alkhairi. Wasu kuma a musuluncin suka yi ridda, aikin ya lalace. Shi yasa ridda tana da hatsari. In mutum yayi ta kusan komai yana komawa zero ne, komai sai an sake shi sabo. Ba abin da ya kai imani da Allah muhimmanci, ba abin da ya kai shi tsada. Duk abin da za mu yi, imaninmu da Allah shine number 1. Addini da Allah ya ba mu ba wanda ya kai shi. Ni'imar musulunci babu wata ni'imar da a duk duniya ta kai wannan, babu ita. Ya zama kowace irin ni'ima ne a duniya kana haƙura da ita idan ba za ka iya haɗa ta da musulunci ba. Musulunci shine aulawiyya naka, is your priority and preference. Mafhum? Tayyib. Saboda ƙarancin lokaci ina ga yau kuma darasi ne na farko, sai mu dakata a nan wurin. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin annabinsa, ya ƙara mana ƙaunarsa da biyayya gare shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin sa sau da kafa, kuma ya samu a cikin bayin da suka ɗauka bin annabi wayewa ne, kuma bin Allah wayewa ne. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.